A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewar Hausawa kan ce gaba da gabanta, wai da aljani ya taka wuta, zargin kutse har ma da rusau ba bisa ka'ida ba a nan Kano. Wani lauya ya roƙi kotu da ta ba da umarnin kamo kwamishinan shari'a kan ƙin biyayya ga umarninta. Taɓija. Al'ummar unguwar Gurin Gawa da ke yankin Kumbotso nan Kano sun roƙi neman tallafi kan yadda barayin babura suka addabe su, suna masu cewa baka da ikon shiga da babur gida idan dai har baka ankara ba, to fatini za a yi sama da shi.
Sai na ji ƙarar karya ƙofa, na ga cocilan mai haske, na tashi danna ƙofan nan na hana su shigowa. Na sun karɓi babur ɗina Champion Typhoon, sun karɓi wayoyi na guda biyu, sun ɗauki power bomb.
Za ku je yadda hukumar Civil Defense ta cika hannu da wani tsoho ɗan shekaru 85 a duniya bisa tuhumarsa da laifin yi wa wata yarinya fyaɗe da shekarunta na haihuwa ba su gaza 4 kacal a duniya ba. Ita kuwa hukumar ƙididdiga ta ƙasa ta ayyana cewa saboda mawuyacin halin da 'yan Najeriya ke ciki a yanzu ta kai ga ma ba sa iya cin abinci mai gina jiki, ballantana ma a yi maganar irin su kwai da kaza. Waɗannan da ma dai ƙarin wasu labaran na tafe ta cikin shirin na yau tare da ni Abubakar Haruna Galadanci.
Muna sanar muku da cewa shahararren gidan abincin nan na Botanica na ci gaba da samar da daddaɗan abinci da akan iya zama a ci a nan ko kuma a kai muku duk inda kuke so tun daga ƙarfe 12 na rana zuwa ƙarfe 4 na yamma a kullum. Sannan kuma a gefe guda gidan abinci na Botanica ya tanadar muku da wajen taron bukukuwa da sauran nau'ikan taro kamar kamun amarya, bridal shower, dinner party da sauransu. Ga masu buƙatar ƙulla mu'amala da mu suna iya tuntuɓar mu akan lambar waya 08033843422 ko kuma 09060119982.
Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan mu kuma da sake kasancewa a daidai wannan lokaci ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira wanda 'yan magana kan ce mai komai da akwai. Shirin na yau dai zai faro da yadda hukumar tsaron farin kaya ta ƙasa ta kama wani tsoho bisa zargin lalata wata yarinya da hukumar ta ce ya dai zama dole a yi masa ladabi. Lamarin da ya faru a unguwar Kongo da ke can ƙaramar hukumar Kefi a jihar Nasarawa, hukumar ta bayyana cewa ƙorafi da ya ishe su yadda wannan tsoho ya murƙushe wannan yarinya da a ce wasu abin takaicin ma shekarunta na haihuwa 4 ne kacal a duniya. A cewar kwamandan hukumar a jihar, daga bayanan farko sun gano cewa Jerry Victor ya yaudari ƙaramar yarinyar ne zuwa ɗakinsa a inda ya mata aika-aikar. A cewar mahaifiyar yarinyar, sun ga dacewar kawo ƙorafin ne hukumar domin dai a cewar su ba sa buƙatar yin wani abu mai kama da ɗaukar doka a hannu. Ya ce abin takaicin dai ya faru ne a waccan unguwa ta Kongo, wanda kuma ankarar hakan ta kai ga iyayen yarinyar suka kawo koken su gunmu, a cewar kwamandan hukumar na jihar. Kuma a cewar sa yin hakan ke da wuya suka damƙo wancan tsoho tare kuma da ita wannan yarinya miƙa ta asibiti, inda a nan ne suka tabbatar da cewar zargin da ake yi na yi mata fyaɗen ya tabbata. Ya ce yanzu haka dai wannan tsoho na hannunsu, za kuma su miƙa shi kotu da zarar dai an kammala bincike. To a daidai lokacin da wannan tsoho ya gamu da gamansa, bar kuma mu je ga wasu alƙalma na hukumar tattara bayanai ta ƙasa inda ta ce 'yan Najeriya sun rage cin abinci mai gina jiki da kashi 65 cikin 100 saboda rashin kuɗi da halin yanzu 'yan Najeriyar ke fama. Hukumar dai ta wallafa wannan bincike ne a rahoton ta da take fitarwa duk bayan watanni uku uku, inda ta ce alƙalman hannu da yanzu sun tabbatar mata da cewa 'yan Najeriya ba sa cin abinci mai gina jiki. Shugaban hukumar dai ya ayyana cewar bayanan na alƙalman da suka tattara ne wanda ke nuni da cewa wancan adadi na kaso 65 ya ragu ainin cikin 100 yadda 'yan Najeriya da a baya idan aka kwatanta ke gwangwajewa tare kuma da girgijewa da abinci mai kyau, a wasu lokutan ma har da nama da kuma danƙwaleliyar kaza. Amma dai a yanzu an shiga wani yanayi domin kuwa masu samun damar cin irin wancan abinci ba su bi kaso 2 bisa 10 ba. To Allah dai ya kyauta, kuma da fatan Ubangiji ya kawo wa 'yan ƙasa ɗauki.
Daga unguwar Giginyu kuwa al'ummar unguwar ne suka yi koke har ma dai da neman ɗauki daga mai girma gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, akan abin da suka kira a halin yanzu zaman duniyar su ya gigita sakamakon wayar gari da suka yi da ganin yadda aka shafa musu jan fenti a jikin gidajensu, a inda za a zabtar wani yanki daga gidajen nasu. Wasun su ma dai sun bayyana cewa a kaso uku na gidan, kaso biyu za a shaftare. Al'ummar unguwar dai da galibinsu suka yi cirko-cirko a lokacin da filin ƙwarar kira ya je waccan unguwa. Mun gane wa idanuwan yadda galibin magidantan mazansu, yayin da wasunsu kuma mata ne marayu, ke kukan abin da suka kira kai bar ta wannan ma abin da ake da'awar an ba su nadiya ko kaɗan bai ma kama ƙafar darajar gidajen nasu ba, domin kuwa da yawan su sun bayyana cewar wanda gidansu aka yi wa kimar miliyan 30 da yan kai, abin da ake bashi bai fi naira miliyan 2 ko 3 ba. Suna masu cewa waɗannan 'yan kuɗaɗe ko kwashe kayayyakinsu zuwa wani waje ma ba za su ishe su ba. A don haka ne ma suke fata da roƙo mai girma gwamna ka kawo musu ɗauki. Suna masu cewa sun dai san cewa mai girma gwamna kai ma fa ɗan waccan unguwa ne.
Ga iya ga mahaifiyarmu tsohuwa, ga ba wurin zama, ba ban ɗaki, ba kicin, ba tsakar gida. An ce fa gaba ɗaya ɗaki biyu za a bar musu a wannan gida. Zimman Kur'ani. Mu ba mu da shi, talakawa ne muka zaɓe shi don ya rufa mana asiri, ashe shi mai tona mana asiri ne. Wallahi tona asiri ne mana, ya tona mana asiri mana. Da diya gidanmu ka je ka gani miliyan 2 ne da rabi aka ba mu. Da 50,000.
Kima kuɗin gidan zai nawa?
Wallahi gidanmu ya fi ƙarfin miliyan 30 wallahi. Wallahi ya fi ƙarfin miliyan 30. Kowa ya san gidanmu a nan Giginyu.
Malam Hassan sunana, kuna unguwar Giginyu. Ƙorafinmu shine a sake duba wannan al'amari namu da ya fuskanci. Muna farin ciki da titi, amma kuma gaskiya magana ta domin Allah, diyyar da aka bamu ba za ta bulle da mu ba. Ba mu san ma me za mu yi da wannan diyyar ba. Highest da aka bayar shine miliyan 4, har da akwai mai 900,000. Darajar gidajen mu akwai wanda ya kai miliyan 100, akwai wanda ya kai miliyan 80, akwai wanda ya kai miliyan 60. Shaguna su ne za a iya barin su a miliyan 10, miliyan 15. Amma an zo ana ba mu miliyan 1, miliyan 2, miliyan 3. Kuma wajen nan musamman duk yawanci in ka duba akasari na marayu ne a wajen. Mafi akasari na marayu ne, shekara da shekaru iyaye da kakanni ana wannan wajen.
Suna na Hajiya Gambo. Mu da muka tsaya kai da kafa har laifi muke yi, muna son gwamna. Ko rabonsa yake yi can cikin garin Giginyu su suke samu. Mu an ce mu baƙi ne, ba a ba mu. Ya ilahi, mu kwa jini da fata mu muka zaɓi gwamna. Ko ban ɗaki ba mu da shi. Ko ban ɗaki 2,700,000. Darajar gidan zai kai miliyan 50. Mu gwamna ya mana adalci, ya zo ya duba ya ga wannan kuɗi da aka bamu. Giginyu kan makaunansa ne, mai mana adalci ya duba ya gani. Mu masoyansa ne.
Sai dai mun so mu je daga hukumar ƙasa da safiyo ta jihar Kano a dangane da koke da kuma roƙon waɗannan bayan Allah, amma dai haƙar mu ta gaza cimma ruwa. To Allah dai kyauta, kuma mai sauraro wannan ma dai turke ne, ka biyo mu bashi zuwa shirinmu na gaba idan Allah ya so za mu ɗora. Bar kuma mu leƙa kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a Rijiyar Lemo, kotun mai shari'a Malam Sunusu Ɗan Baba, a inda aka gurfanar da wani matashi Saifullahi Laminu bisa tuhumar sa da laifin haɗin kai da kuma fasa gidajen mutane haɗi da yin satar kayayyaki. Dubinsa dai ta cika ne a lokacin da aka kama shi da kayan da ake zargin na sata ne da suka haɗar da takalma, agoguna da dai sauran kayayyakin ƙawa na yau da gobe, waɗanda kuma ba su da alaƙa ta kusa ballantana na nesa da matashi. Sai dai ya yi ikirarin cewa shi ma dai ba shi ya karzo man bara ta ya aka bashi, domin kuwa a hannun wani saya. A lokacin da aka karanta masa tuhumar da ake yi masa ne ya amsa take ba tare da wahal da kansa ba, a inda kotun ta sanya ran 11 ga watan gobe domin dai ci gaba da sauraron karar tare kuma da aikewa da shi gidan ajiya da gyaran hali domin dai a yi masa ladabi. Muleka garin Gurin Gawa can a yankin karamar hukumar Kumbotso a nan Kano kan batun yawaitar sace-sacen babura da ake yi musu a gidaje da al'ummar yankin suka ce yanzu haka dai sun yi nasarar kama barayi huɗu, tuni kuma aka miƙa su ga hukumar Civil Defense.
Barayin nan misalin ƙarfe 2 na dare suka ɓalla ƙofa, suka ce in ba su mashin ɗina da wayoyina da duk abin da nake tare da shi. Lokacin yaro na ya fara kuka, suka ce za su yanka shi. Yaro bai fi wata 8 ba a lokacin. Eh, yanzu na gane wani daga ciki, akwai ɗaya daga ciki da yake cewa zai yanka yaro na, shi na gane shi. Wayoyi guda biyu, inverter, sai kuɗaɗe, sai kuma mashin.
Sun karɓi babur ɗina, sun karɓi wayoyi na guda biyu, sun ɗauki power bank, sun ɗauki MP3, sun ƙi mun huluna na sawa sosai, za su kai guda 20 hula. Sun sare ni bata hau ba, sai suka sari farce na ya ɗaga kawai. Suka ɗaure ni ta baya, suna fita daga cikin gidana na kun sa mata ta kunce ni, na ɗauko Switzerland, na ɗauko Switzerland na biyu su, ya ɗauki.
Mutum ɗaya. Shine yanzu na ga wannan yaron Kabiru ɗansu ɗan gefen layin nan matsiyata. Dan ni nawan ma a mai gatar aka ɗauko shi. Dalilin nawan ma aka samo wani a gidan wani bafulatani a mai gatarin. Su shida ne yanzu aka kama. Mutum biyu 'yan Hausawa ne ma, kuma 'yan gefen layin mu ne, kuma duk sun san mu.
Kwamandan hukumar dai ta ƙasa a nan Kano, Muhammad Lawan Falala, ya bayyana cewa sun yaba wa al'ummar yankin domin kwa dama a kulle yaumin abin da suke kira da zarar kaga abin da baka yadda da shi ba ka gaggauta neman jami'an tsaro ka shaida musu, su kuma idan Allah ya so za su yi abin da ya dace. Muna dai kotun har yanzu, a inda nan kuma wani lauya ne a nan Kano, Barsa Haruna Musa Muhammad, ya yi korafi gaban babbar kotun tarayya a nan Kanan, a inda ya roƙon da ta yi umarni sake ba kaidi tare da kamo mata kwamishinan shari'a na jihar Kano, Barista Haruna Isa Dederi, da wasu manyan makarraban gwamnatin Kano. Lauyan wanda ke wakiltar wani mutum Nura Bashir Ahmad ya bayyana cewa gwamnatin Kano ta rushe wa Nuran gida duk da cewa ya samu hukunci a babbar kotun tarayya akan da akul gwamnatin ta Kano ta rushe masa gida. Cikin wata kunshin shari'a da aka yi a cikin shekarar 2023, mai shari'a Simon Amobeda ya ayyana cewa kotun tarayya ta gamsu da takardun mallaka da mai ƙara Bashir Ahmad ya gabatar mata, don haka nema ta ayyana cewar gidansa mallakinsa ne, kuma gwamnatin Kano a kusa ko a nesa kada ta kuskura ta rushe wancan gida. Kotun dai tun a ran 13 ga watan biyu na shekarar 2024 ta zartar da hukuncin akan dai wannan batu. Ta bakin lauyan sa Barista Haruna Musa sun bayyana cewa sun rubuta koke zuwa gaban kotun da ta yi hukuncin, tunda dai suna zargin waɗanda ake ƙarar sun raina wannan hukunci kamar da yadda suka bayyana. To sai dai dangane da wannan batu ne mun tuntuɓi kwamishinan shari'a na jihar Kano, Barista Haruna Isa Dederi, ta wayar salula, sai dai bai samu damar ɗaga wayar ba. A inda kuma saƙon karta kwanan da muka aika masa domin dai jin nasa martanin kan wannan nema da aka yi cewa kotun ta bada umarnin a kamo shi, har yanzu dai shiru bai ce komai ba. A jiya ne fitaccen lauyan dan mai rajin kare haƙƙin ɗan adam kuma mai lambar daraja ta aikin lauya ta SAN, Barista Femi Falana, ya tabbatar da cewa ko da masu ƙara akan batun sarautar Kano sun je kotun koli, sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ne zai nasara a shari'ar dambarwar masarautun na Kano. Femi Falana a yayin jawabinsa na tunawa da lauya kuma ɗan gwagwarmaya Chief Gani Fawehinmi karo na 21 can a jihar Legas, Barista Falana ya taya sarki Sunusi murna bisa nasarar da ya samu a kotun ta ɗaukaka ƙara. Ya ce ya ji wanda ake shari'a da shi na cewa zai tafi kotun koli. Barista Falana ya ce ko an je can ɗin ma Sunusi ne zai yi nasara a fassara irin ta lauya Falana. Ya ƙara da cewa kowa dai ya san kotun tarayya ba ta da hurumin kan sha'anin abin da ya shafi masarautu, saboda haka ya kamata ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa ta ɗauki mataki kan yadda wasu lauyoyi ke yaudarar waɗanda suke karewa a kotu domin dai ceto mutuncin wannan tsari na shari'a. Yana mai cewa da yawa fa ire-iren wannan cikumar ɗa ana samun ta ne sakamakon yadda lauyoyi ke ruɗar waɗanda suke yi wa shari'a cewar aikata homuji ko ma an je muke da nasara. Barista Falana yana mai cewar tsarin shari'a dai tsari ne da ya kamata a ce an samu kwatanta gaskiya da riƙon amana daga ɓangaren alƙalai har ma da lauyoyi, wanda kuma a cewarsa kowane lauya a duk irin kes ɗin da ya zo kai ya san kotun da take da hurumi da wadda ma ba ta da hurumi. To Allah dai ya kyauta. Daga can unguwar Ja'en kuwa rahotanni ne ke bayyana yadda wata matashiya ta riga mu gidan gaskiya sakamakon gobarar da ta faru, kamar da yadda Aisha Rabi'u Musa ta rawaito mana.
Gobarar wacce ta tashi a unguwar Ja'in Saberi da ke karamar hukumar Gwale a nan Kano, da ta yi sanadiyar rasa ran wata budurwa tare da ƙone wasu sassa na gidan. Lamarin da ya faru ne da misalin ƙarfe 1 na daren jiya Laraba. Mahaifi ga budurwar Samina Abba, wanda ya fito daga cikin gidan nasa cikin firgici da damuwa, tare da neman ɗaukin al'umma da jami'an hukumar kashe gobara ta jihar Kano da manyan 'yan bijilanti da sauran al'umma ne suka kawo ɗaukin. Mahaifin yarinyar ya kuma ƙara da cewa bayan jami'an kashe gobara da 'yan bijilantin sun kawo ɗauki, daga bisani ne kuma aka fasa gini ta jikin makotansu, aka kuma tseratar da mutum shida da suka fito ta wannan hanya. Amma sai dai budurwar cikinsu mai shekaru 18 mai lalurar sikila ita ce wacce gobarar ta yi sanadiyar rayuwarta. Malam Saminu Abba ya kuma ƙara da cewa kayayyakinsu na sawa da ma dai sauran abubuwan amfani na yau da kullum dukkaninsu sun ƙone kurmus, a lamarin da ya nemi ɗaukin mahukunta da su kawo musu ɗauki bisa halin da suka samu kansu a ciki.
Allahu akbar. To babban fatan dai Indo, Ubangiji ya gafarta waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allahumma amin. Wanda kuma da hakan ne muke karkare shirin na wannan lokaci a madadin wakilanmu da kuka ji muryoyinsu suka kuma taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji, musamman ma Aisha Rabi'u Musa sai kuma Anti Khadija Ahmad Ismail.
Abubakar Haruna Galadanci ɗan ƙaramin su da na shirye shirin kuma na gabatar nake mana fatan saduwar alkhairi.